Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a wannan channel tamu mai suna Alƙalami TV Channel. Inda muke karanto muku littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Yana fita za ta dawo tsakar gida su yi ta hira su ita da maman Amatullah, ko kuma ta ɗauko Amatullah ta yi mata wasa ita da Ahmad da take kira da yayanta. Yau ma tun da ya fita gidan nasu ya zarce, sai da ya shiga suka gaisa da malam da iya, sannan ya shiga sashin su. Ayya kaɗai ya iske a gidan, Gwaggo ta fita. Ya gaida ta cike da girmamawa yana zama a gefenta. Ayya ta kalle shi da kulawa ta ce, "Ɗan albarka, ya dai na ganka wani iri?" Murmushin yaƙe kaɗan yana dukar da kansa kamar ba zai ce komai ba saboda nauyin magana a harshensa. Sai kuma ya ja numfashi a ɗarare ya ce, "Ayya, so nake na bar garin nan. Ina ga hakan zai bani kyakkyawan nutsuwa. Har yanzu nakan ji zuciyata sam babu daɗi a cikinta. Komai baya burge ni. Komai baya saka ni nishaɗi, komai baya saka ni cikin farin ciki." A inda ya ƙarasa maganar sai tausayinsa ya kama Ayya, ta dafa kafaɗar shi tana faɗin, "Ɗan albarka, na sani, na san kana cikin damuwa har yanzu, musamman ma da rayuwar gidan nan take neman juyewa zuwa wani abu daban. Ban ƙi ka bar garin nan ba, sai dai ka tuna yanzu ba kai kaɗai ba ne. Ga shi yarinyar nan gaba ɗaya bata wuce sati 2 ba. Anya tafiya ka bar ta a wannan yanayin ba zai sa mutane su fassara abin da butulci ba?" "Haka ne Ayya, ni ma na yi wannan tunanin. Amma a ganina tafiyar shi ne mafita, ita kanta yarinyar maybe a yanda nake kallon ta zai canza." Shiru Ayya tai tana nazarin maganarsa, ba wai bata yarda ba ne. Ta gamsu da duk bayaninsa 100%. Amma Ummu Rumana take tausayi. Bai kamata a haɗa mata zafi uku ba a ganinta. Ta sauke nauyin numfashi tana mai kallon Ahmad ɗin kamar baƙonta. "Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Mu miƙa lamarin hannun Ubangiji, idan tafiyar ta fi alkhairi Allah ya tabbatar. Idan ba ita ba ce ba Allah ya canja maka da mafi alkhairi." "Amin ya rabbu Ayya, sai ki tuntuɓi Baba da zancen shi ma mu ji me zai ce." "Babu damuwa, insha Allahu zan mishi magana. Ita ma Gwaggo zan sanar mata ta taya mu da addu'a." Kansa kawai ya iya jinjina mata, daga nan suka ɗora da wata hira. Duk da dama Ayya ce ƙarfin magana, Ahmad kam sai i ko a'a. Shigowar su Fa'iza daga makaranta allo ya saka shi miƙewa ya fice. Shago ya shiga domin ya samu ya rage ɗinki don babu laifi sun ɗan taru da yawa. Yana tsaka da yanka wata atamfa, wata fantsareriyar mota ta zo gaban shagon ta faka. Kallo ɗaya wa motar ya ɗauke kai saboda hango Ma'aruf da ya yi a cikin motar. Sai dai kuma ya kasa daurewa don ya san dai dole Samina yake jira. Ilai kuwa sai ga ta ta fito cikin kwalliyar doguwar rigar material da ta yi mata masifar kyau. Rabon shi da ganinta tun washe garin aurensu. Ta ƙara fari, da alama man bleaching ɗin ta ci gaba da shafawa. Bai iya daina kallon ta ba har ta shige mota. Ma'aruf ya ja suka bar unguwar. Yanda ya bulo musu ƙasa za ka tabbatar da biye hakan saboda Ahmad. Ahmad ya ja dogon tsaki yana ɗauke kansa, hakan ya sa mudan da ke ɗinki ɗagowa ya kalle shi. Dan shi tun da ya ma motar kallo ɗaya bai sake ba saboda takaici. Kamar mudan zai yi magana sai kuma ya shiru ya ci gaba da ɗinkin shi. Shi ma Ahmad ɗin dai yankansa ya ci gaba da yi, duk da dai zuciyar shi babu daɗi sam. Ma'aruf kam yana barin wajen dariya suka kwashe da ita shi da Samina. Cikin dariyar yake faɗin, "Mutumin ki fa ya shaƙa. Kin ga hararar ku da yake wullowa motar nan? Na tabbata ji yake kamar zuciyar shi za ta faɗo don baƙin ciki." "Manta da shi my love, ni ko kallo ma bai ishe ni ba wallahi, yanzu ina za mu je?" Gefen titi ya samu ya gangara ya fakin, hakan ya saka Samina kallon shi da faɗin, "Yaya haka kuma? Me yasa muka tsaya a nan?" Juyowa ya sosai yana kallon ta da wani murmushi a kan fuskar shi. Ya ɗan karkaɗa idanu. Cikin raɗar magana ya ce, "Baby na, ba za ki gane ba, ina cikin wani hali ne." A ɗan ruɗe Samina ke faɗin, "Me ya same ka?" Tana maganar ne tana duba-duban jikin shi. Hannu ya ɗaura a kafaɗarta yana kuma narke murya. "Ba fa wani ciwo nake ji ba, damuwar a nan ne." Ya kamo hannunta ya ɗora a saitin zuciyarsa. Ƙoƙarin janye hannun ta yi amma sai ya riƙe sosai yadda ba za ta ƙwace ba.
Ya fara murza shi kaɗan-kaɗan cikin nashi hannun mai taushi. Haba baby na, ki gane mana, wai sai yaushe ne zaki ban dama? Ko da ɗan rage zafi ne na yi. Kin san fa ke ce zan aura, auren ma nan da kwana kaɗan. Ko kina so a ce yau ga mijinki a gidan karuwai ko yana hulɗa da karuwai? Da sauri ta girgiza mishi kai, ya lumshe ido yana hura mata iska kaɗan-kaɗan a kan fuska. Ganin ta lumshe nata ya sake kai fuskarsa dab da tata har suna shaƙan numfashin juna. Baby, kar ki hana ni kanki, na miki alƙawarin babu abin da zai shiga tsakaninmu. Shi ma in ban da ɗan runguma, shi ma don na samu na ɗan nutsu ne. Kai kawai kawai kar wata ta lalata miki ni. Dan har ga Allah a matse nake, shi yasa bana son auren mu ya gaza wata ɗaya. Amma gashi ke kuma kin ce mu yi haƙuri ki ƙarasa karatunki nan da watanni 6. Ni ko yayi min nisa wallahi. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka shige cikin nasa. Tsigar jikinta sai tashi take saboda dama ita a sama take. Duk yadda ta so ta hana shi hakan sai ya gagare ta saboda wani tsantsar sansa da take ji ya shige ta. Ita ma idan so samunta ne su yi aurensu nan da wata ɗaya kamar yadda ya buƙata. Amma sai Mama Gaji ta ce ta ja shi har ta gama makaranta don su ƙara tatsar kuɗaɗen da za su yi mata hidimar biki na garari da sai ya tsaya ma 'yan gidansu a rai da Ahmad ma gaba ɗaya. Wannan shawarar ce ta saka Samina ce masa ya bari ta gama makarantar kawai. Duk hanyar da Ma'aruf ya ƙware sai da ya wa Samina. Samina ta sakar masa jiki ya yi abin da yake so da ita, sai da ya gaji don kansa sannan ya bar ta. Ko da suka daidaita, kunya hana ta kallon shi tai. Ya je da ita wani wajen motsa baki. Duk yanda ya so ta ƙi fita su shiga tare don gani take kowa zai gane abin da suka yi. Ice cream da gasasshiyar kaza da kayan ciye-ciye ya lodo mata ya dawo. Daga nan gida ya maido ta inda ya hana ta fita suka ci gaba da hirarsa a mota. Ko da Ahmad ya fito daga shago zai je masallaci sallar magariba, kallo ɗaya wa motar ya gaba abin shi. Zuciyar shi na wani irin ƙuna tamkar za ta fito waje. Har suka dawo sallah Ma'aruf da Samina na motar. Hakan ne ya saka Ahmad shiga cikin gida ya amsar musu tuwo shi da Rumana ya fito domin tafiya gida. Har abokansa na tsokanarsa akan yau da wuri haka zai wuce. Murmushin yaƙe kawai ya yi musu ya wuce abinsa. Yana tsaye da Munafef ya shiga. Yau gidan namu ya kasance na mutum uku ne domin za a kawo amarya, amma dai bazawara ce kamar yadda Maman Amatullah ta sanar da ni. Tun da hantsi 'yan uwanta suka zo suka yi mata jere. Hakan ya sa ni yini a cikin ɗaki don ban cika son sakewa cikin mutane da yawa ba, musamman ma waɗanda ban sani ba. Ban samu nutsuwar zaman waje ba sai da suka wuce bayan sallar la'asar. Sannan ne na fito na yi wanka na dafa taliya daidai cikina. Dan na san ya Ahmad ba dawowa ci zai ba, tunda ya ce mini yau yana da aiki sosai a shago. Maybe shi da gida sai dare. Daga nan ƙofata na fito na saka kujera ina duba littattafaina na makaranta. Dan ban fidda ran ya Ahmad zai bar ni na zana ko da SSCE ne ba. Jefi-jefi nakan amsa maganar Maman Amatullah da duk rabinta gulmar dangin baƙuwa amaryarmu ne da suka zo suka yi jere. Ni dai ban yarda na ce komai ba, iyaka ta dariya ko na ce Allah ya kyauta. Daga ƙarshe ma da na ga za ta takura ni sai na ɗauki kayan karatuna na shige ɗaki kamar zan yi wani aiki a ciki. Zamana ne ban sake fitowa ba sai da aka kira magariba. Na zo na yi alwala na koma ɗaki. Dan baƙi sun ɗan fara shigowa, da alama dai dangin ango ne da za su tarbi amarya. Ni dai gaishe su kawai ne shigewa ta abina. Zan tada kabbarar sallah biyu a cikin suka leƙo wai na taimake su da buta su yi alwala. Miƙa musu ne na tada kabbara. Ina cikin yi suka shigo, ganin sallah nake suka shimfiɗa tabarma su ma suka tayar. Ko da muka idar ba su fita ba sai hira suke jana da ita. Duk tambayoyin nasu dai akan son sanin ni amarya ce. Ina ɗan amsa musu abin da zan iya saboda na ga sun girme ni sosai. Muna idar da sallar isha'i ne ya Ahmad ya shigo da sallama. Ganin ba ni kaɗai ba ce sai ya koma da baya ba tare da ya ce komai ba. Hakan da suka gani ne ya saka su miƙewa suna min godiya. A tsaye suka iske shi suka gaida suna barin wajen zuwa ƙofar ɗakin Maman Amatullah da sauran 'yan uwan suke can suke sallah. Sannu na yi mishi ina amsar leda biba da ke hannun shi wadda Ayya ta sako masa kwanukan tuwo a ciki.
Da yauwa ya amsa yana zama a bakin gadon. Waɗannan fa? Ya yi tambayar yana kallo na. Na ce baƙi na 'yan tarbar amaryar da za ta tare a gidan nan yau. Kamar zai yi magana sai kuma ya yi shiru saboda wayarsa da ta yi ringin. Ɗagawa ya yi suna magana wanda na fahimci dai a kan ɗaki ne. Kwanukan abinci na fiddo a ledar, ko da na buɗe na ga tuwo sai ban ce komai ba na maida na rufe. Daidai ya ajiye wayar, hakan ya sa shi faɗin, da ruwan zafi a gidan nan? Iya, akwai wanda na dafa ɗazun. Miƙewa ya tsaye yana ƙoƙarin cire maɓallar rigar jikinsa mai dogon hannu. Juye mishi na yi don ya watsa domin ya ce zafi yake ji. Bayan na haɗa ruwan bayin na je na kai masa, lokacin da na dawo har ya cire kayan ya saka jallabiya ya ɗauki kwandon soso ya fice. Ni kuma sai na kwashe kayansa da ya cire ya ajiye min saman gado. A raina ina ta tseguminsa. Wani lokacin sai ne ta ganin kamar ya Ahmad bai karatu mai zurfi ba na boko. Don san ba shi da irin son gayin nan da kwalisar samarin yanzu masu irin shekarunsa. Yana dai da tsafta gwargwado, amma ita ma tunda abin nan ya faru tsakaninsa da Samina sai ta yi rauni. Jibi fa rabonsa da wanka tun ƙarfe 3 da wasu mintuna na yammar jiya, sai yanzu ne kusan 8:30 na dare zai sake yi. In ba a yi sa'a ba daga haka kuma sai gobe da yamma. To ke ina ruwanki, wata zuciyar ta faɗa cikin gargaɗi na. Haka ne fa wallahi, na faɗa a fili kamar mai ba mu wani amsa. Kafin ya fito na jiyo hayaniya ta ɗan fara cika gidan, da alama dai tawagar amarya sun fara shigowa. Shigowa yana ɗan jan tsaki, da alama dai hayaniyar gidan ce ta bashi haushi. Ni dai ban ce komai ba, na amshi kayan wankan na fito waje dan na zazzage ruwan jikin soson. Ta wani ɓangaren kuma na bashi dama ne don ya kimtsa. Ina kallon wasu suna nuna da alama dai ana gulmata ne. Oho, ba su dame ni ba, sai ma na ɗauke kaina daga gare su. Gudar da ta cika sauran gidan ne ya tabbatar mana da cewa dai amarya ta iso. Ilai kuwa sai ga sun shigo da ita. Ni dai ina daga ƙofar ɗaki ina kallon sa har aka shige da ita ɗakinsa suna faman uban guda. Murmushi na ɗanyi don sun tuno min da ran da ni ma aka kawo ni gidan ina rusa ihun kuka. Sai kin gama kallon su zaki zo ki bani abincin ne? Muryar ya Ahmad ta maido ni hankalina. Da sauri na girgiza masa kai ina faɗawa ɗaki, jikina har ɓari yake yi. Zaune na iske shi saman tabarma ya cire jallabiyar yana sanye da wando dogo mai laushi da riga, da alama dai na barci ne. Tuwon na zuba mishi miyar kuɓewa ɗanya sai ƙamshi take duk da babu nama a ciki. Girkin tsofaffi irin su Ayya daban yake, musamman ma akan abinci irin na gargajiya da a yanzu yake gagarar matan Hausawa. Kaɗan za ki saka min, yayi maganarsa idonsa na kallon wayarsa da yake daddannawa. Na amsa da to, ina ƙoƙarin saka mishi daidai misali a filet ɗin. Ko da na kammala sai na koma gefe zan zauna, amma sai ya katse ni da cewa, ke me kika ci? Da yamma na dafa taliya na ci da mai da yaji, yanzu bana jin yunwa. Bai ce min komai fa ya fara cin tuwonsa hankali kwance. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana jin daɗinsa sosai. Yana tsaka da cin tuwon ne, ni ko ina zaune gefensa kaɗan ina sauraron hayaniyar da gidan ya ɗauka. Muka ga an ɗaga labulen ɗakin kamar da gayya. Da sauri na kalli ƙofar sai na ga matashiyar mace ce. Kafin na yi magana ta katse ni da faɗin, mai ɗakin nan ruwan sha zaki san min don Allah. Mikewa ne ina faɗin to hakan ne ya saka ta shigowa gaba ɗaya tana kalle-kalle kamar ta ajiye wani abun a ɗakin. Sai kuma na ga ta fita da sauri tana cewa, ya salam, ku yi haƙuri don Allah, wallahi ban san mai gidan naki na nan ba. Guntun murmushi kawai ne mata na miƙa mata ruwan. Ta amsa tana cewa na gode. Ni dai na komawa ciki ne na zauna inda na taso, kallo ɗaya kuma na fuskar ya Ahmad na fahimci ya ji haushin abin da matar ta yi. Ni dai ban ce komai ba, kamar yadda shi ma bai tanka ba ya ci gaba da cin tuwon shi. To masu saurare, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.